Ok, ba buɗe sakatariya muka yi ba yau. Cikin yadda Allah, kamar yadda kuke gani, ƙaddamar da aiki ne na ginin secretariat ɗin. Kamar yadda bayani ya gabata, tun da daɗewa ya kamata a ce NBA Gusau tana da secretariat, amma sauran administration da suka wuce sun yi ƙoƙarin su, ƙoƙarin su ne ya samu haka ga inda muke a yau. Alhamdulillahi, yau mun fara ko mun kaddamar da ginin wannan sakatariya cikin yadda Allah da iyawarsa, wanda kamar yadda kuka gani, His Excellency the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal, ya gabatar. Kuma da ƙoƙarin da ya yi a matsayin shi na gwamnati da kuma mu kamar NBA da duka stakeholders in justice administration, za mu ci gaba da sanya ƙoƙarin kamar yadda ya kamata, insha Allahu, ganin cewa wannan secretariat ta kammala kuma mun yi aiki da ita ta yadda ya kamata a ce kowace sakatariya ta ƙungiyar NBA an yi aiki da ita.
Wace gudunmawa kuke nema gwamnati ko ɗaiɗaikun jama'a?
Na'am, kamar yadda ya gabata, alhamdulillah, mun samu zama da makarban gwamnati kwara da shi kan His Excellency da Executive Governor, kamar da kuka gani, da sakataren gwamna da mataimakin duka mun yi, kuma kowannen su ya tabbatar muna ƙoƙarinsa da shiryewar da yake da ita akan ganin ya taimaka ma NBA. NBA ba association bane kamar sauran association na 'yan siyasa. NBA association ne wanda ke da zimmar ƙoƙarin ganin an tsayar da komi akan yadda doka ta tanade shi. Shi yasa muke da motto, take na promoting rule of law, ganin cewa komi ya tsaya kan matsayinsa akan yadda doka ta tanadar. Kuma na tabbata duk wanda ke da hannu a cikin ganin adalci ya tabbata a cikin ƙasa, jiha da sauran duk wurare, to yana son ya sa hannu a cikin ci gaban ƙungiyar lauyoyi ta jiha, ta ƙasa, domin ganin ta yi aikin ta kamar yadda ya kamata. To muna kira ga ɗaiɗaikun mutane da 'yan kasuwa da ƙungiyoyi da duk wanda ke da sha'awa ganin adalci ya wanzu a cikin ƙasa, ya taimaka ma ayyuka na ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara domin ganin ta tsaye da kafafunta, ta kuma yi aikin da ya kamata ta yi don ci gaba.